Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku fatan an sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an yanke wanda ya kafa dandalin hada-hadar kuɗin crypto ta FTX Sam Bankman-Fried hukuncin ɗaurin shekaru 25 a gidan yari bayan samunsa da laifin zamba da kuma halasta kuɗaɗen haram. Alƙalai a kotun duniya sun umarci Isra'ila ta ɗauki dukkan matakan da suka dace don ganin an kai kayan abinci na yau da kullum ga al'umman Falasɗinawa da ke Gaza. A Najeriya, dakarun sojin ƙasar da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci a jihar Zamfara sun bayyana cewa sun samu nasarar kashe shahararren jagoran 'yan bindigar nan mai suna Junaidu Fasagora tare da wasu gungun mayakansa.
Yanzu kusan shi ne yake tashi, shi ne babban kacalla a nan kudancin ƙaramar hukumar Bukkuyum, da shi da Falandos da kuma shi da Dakare. Yanzu su ne suke addaban mutane. In ka ji an yi garkuwa da mutane ko an kai hari, su ne suke wannan barna.
A ƙasar Senegal an bayyana Basiru Diomaye Faye a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasar a hukumance bayan ya lashe zaɓen da aka gudanar ranar Lahadin da ta gabata. To ko waɗanne darussa ne ƙasashe irin su Najeriya da Nijar za su koya daga ƙasar ta Senegal?
Senegal suna da ƙabilu da yawa, amma da aka tashi tun waɗannan matsaloli da Macky Sall suka haifar, an haɗiye su, ba yi amfani da ƙiyayya ta wani ɓangare ba, su yi amfani da ɓangaranci ko ƙabilanci sun fifita manufarsu ba.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma kafin mu kai gare su sai na karanto labaran duniya. An yanke wanda ya kafa dandalin hada-hadar kuɗin crypto ta FTX Sam Bankman-Fried hukuncin ɗaurin shekaru 25 a gidan yari a Amurka bayan samunsa da laifin zamba da kuma halasta kuɗaɗen haram. Tun da farko dai an same shi da laifin satar biliyoyin daloli daga abokan cinikinsa a ɗaya daga cikin manyan zamban da aka aikata a tarihin Amurka.
When he was arrested, there was talk of a maximum sentence, of course, of
Wakilin BBC ya ce a lokacin da aka kama shi akwai maganan cewa ana iya ɗaure shi na tsawon shekara 110. An yi tunanin wannan zai zama hukunci mafi tsauri a tarihin hada-hadar kuɗaɗe a Amurka. Alƙalai a kotun duniya sun umarci Isra'ila da ta ɗauki dukkan matakan da suka dace don ganin an kai kayan abinci na yau da kullum ga al'ummar Falasɗinawa da ke Gaza. Kotun duniya da ke birnin Hague ta ce dole ne gwamnatin Isra'ila ta tabbatar da cewa sojojinta ba su karya yarjejeniyar ƙasa da ƙasa kan kisan kiyashi ba, ciki har da hana kai kayan agaji da ake buƙata cikin gaggawa. Hukuncin da ya biyo bayan buƙatar da ƙasar Afirka ta Kudu ne ta gabatar, inda ta zargi Isra'ila da kisan ƙare dangi a zirin Gaza. Amurka da Koriya ta Kudu sun fusata kan matakin da Rasha ta ɗauka na yin amfani da ikonta na hawa kujerar naƙi a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya wajen hana sabunta wani kwamitin ƙwararru da ke sa ido kan aiwatar da takunkuman da aka ƙaƙaba wa Koriya ta Arewa. Wani mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya zargi Moscow da yi wa zaman lafiya da tsaro na ƙasa da ƙasa zagon ƙasa domin ci gaba da mutunta yarjejeniyar da ta kulla da Pyongyang. Wakilin Koriya ta Kudu a majalisar Hwang Jun-kook ya yi Allah wadai da matakin da Rasha ta ɗauka.
At this moment, Russia seems to be more interested in embracing or
Ya ce a halin yanzu da alama Rasha ta fi sha'awar runguma ko kuma ƙarfafa Koriya ta Arewa don ta ci gaba da samar mata da makamai masu linzami don ta ci gaba da gudanar da yaƙi a Ukraine. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar zaɓen ƙasar Afirka ta Kudu ta ce tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ba zai iya tsayawa takara a babban zaɓen ƙasar da za a yi a watan Mayu ba. Mr. Zuma, wanda ya taɓa jagorantar jam'iyyar ANC mai mulki, ya koma sabuwar jam'iyyar MK wadda ta tsayar da shi takara. Sai dai hukumar zaɓen ta ce bai cancanta ba saboda an taɓa samun sa da laifin keta doka. A shekara ta 2021 an yanke wa Mr. Zuma hukuncin zaman gidan yari na watanni 15 bisa laifin cin zarafin kotu. Masu bincike a Rasha sun yi iƙirarin cewa suna da ƙwararan hujjoji da ke nuna cewa 'yan bindigar da suka kai mummunan hari ranar Juma'a da ta gabata a wani zauren raye-raye da ke kusa da birnin Moscow na da alaƙa da abin da suka kira 'yan kishin ƙasar Ukraine. Mai magana da yawun kwamitin binciken Rasha Svetlana Petrenko ta bayyana yadda aka gano alaƙar waɗanda ake zargi da Ukraine.
Значительных сумм денежных средств и криптовалюты из Украины.
Ta ce bincike ya nuna cewa waɗanda suka kai harin ta'addancin sun samu maƙudan kuɗaɗe da suka hada da kuɗaɗen kirifto daga ƙasar Ukraine waɗanda aka yi amfani da su wajen shirya harin.
Fadar White House dai ta yi watsi da ikirarin a matsayin shiririta, tana mai cewa babu tantama cewa ƙungiyar IS ce take da alhakin kai harin. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne da yaƙin Isra'ila da Hamas, inda alkalai a kotun duniya suka umarci Isra'ila da ta ɗauki dukkan matakan da suka dace don ganin an kai kayan abinci na yau da kullum ga al'ummar Falastinawa da ke Gaza. Kotun duniya da ke birnin Hague ta ce dole ne gwamnatin Isra'ila ta tabbatar da cewa sojojinta ba su karya yarjejeniyar ƙasa da ƙasa kan kisan kiyashi ba, ciki har da hana kai agajin jin ƙai da ake buƙata cikin gaggawa. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Alƙalan sun sanar da cewa yunwa na mamaya da kuma kasara yankin Gaza. Hukuncin da kotun ta yanke ya biyo bayan karar da ƙasar Afirka ta Kudu ta shigar, inda ta ce Isra'ila na gudanar da yanayi irin na kisan kiyasi a Gaza. To sai dai Isra'ila ta musunta, haka ma kin cewa ufum da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kan lamarin yin jinkiri wajen kai agaji na jin ƙai da gangan a yankin Gaza. Yakin keke da keke na ci gaba da wakana tsakanin dakarun Isra'ila da Falastina masu ɗauke da bindigogi a Gaza, musamman a kewayen haraba asibitocin nan guda uku. Dakarun Isra'ila sun kwashe kwanaki 11 kenan kewaye da asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza, kuma wannan shi yasa suka kashe mutane akalla 200 da suka hada da 'yan Hamas da kuma mayaka masu jihadi. Kakakin jami'an tsaro na Civil Defense a Palestine ya sanar da cewa mutanen da ba su ji ba su gani ba su ne ake kashewa ba gaira ba sabar, kuma yawancinsu yara kankana da mata da aka ma ƙofar rago. James Elder, jami'in asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF a yankin Gaza, ya ce jama'a na cikin tsoro da firgici.
They are so exhausted by this nightmare that they have said that they want it to be over and they want to be hit by a bomb. And the
Wannan tashin hankali ya ishe su. Sun ce suna cikin fargaba, kowane lokaci bam na iya faɗa musu. Kana zaune kawai zaka ji abubuwa na faruwa da bai kamata a ce suna faruwa ba. Ga yaran nan birjik da suka rasa dukkan iyalansu. Lallai kam idan faɗa ya tsanani kakan sallama ne kawai. Kana kwance kan gado kana jiran saukar bam saman rufin ɗakin da kuke. Ya zama dai tamkar kana cikin makara. Ka duba ka gani, a ce yara ƙanana kusan kowane dare suna fama da haka har tsawon wata 5. Wannan shine dalilin da ya sa tsagaita wuta ne kawai zai iya kawo sauyi a yanayin da ake ciki.
Ana sa ran gwamnatin Amurka za ta gudanar da wani sabon taron gaggawa nan gaba ba da jimawa ba a birnin Washington domin ganin kowa ya mayar da takobi a cikin kube.
To an gaida Abdu Halilu. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda dakarun sojin ƙasar da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci a jihar Zamfara suka bayyana cewa sun samu nasarar kashe shahararren jagoran 'yan bindigar nan mai suna Junaidu Fasagora tare da wasu gungun mayakansa. Junaidu Fasagora dai ya daɗe yana addabar jihohin Arewa da dama, musamman Zamfara, inda ya sha jagorantar hare-hare da suka yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane baya ga yin garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. Zubair Ahmad na ɗauke da cikon rahoton.
Wannan na kumshi ne a cikin wata sanarwa da rundunar sojojin Najeriya ta fitar, inda ta bayyana cewa sun yi nasarar ne bayan fafatawa da kuma musayar wuta mai zafi tsakaninsu da 'yan bindigar waɗanda ke ƙarƙashin ikon Junaidu Fasagora a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da ke jihar Zamfara. Manar Fura Girke wani ɗan jarida ne mai binciken kwakwaf ko mai sharhi akan lamuran da suka shafi tsaro a Najeriya ya min ƙarin bayanin yadda lamarin ya faru.
To shi Junaidu Fasagora asalin shi yaron ƙauyen Fasagora ne da ke yankin Adabka, ƙaramar hukumar Bukkuyum. Sun je sun ɗauki uban ƙasar Zarumai Alhaji Ibrahim Alkali, inda suka garkuwa da shi da mutane biyu. To bayan sun taho sun kwana kusa da ƙauyen da ake kira Kuka Dutse nan gurin Fadama. To wanda su suke ɗauke da shi uban ƙasar sun yi gaba, shi sai ya tsaya nan sai da gari ya waye, inda yake sanye da kakin soja. To yana kan hanyar shi ya hange mota tana tahowa, ya tsaye domin ya garkuwa da mai mota. Ko da mai motan ya fahimci yana sanye da kaya ne na sojoji, kaki kenan, ya yi taho a hankali, da ya kusa da shi kawai sai ya je ya take shi. To daga baya mutane da suka ci gaba da saran shi har suka kashe shi, suka ɗauki wannan bindiga tashi da kuma kakin da yake sanye da shi, suka kira jami'an tsaro suka hannanta musu.
Wato kenan dai mutanen gari su suka yi wannan hubbasa ɗin, daga baya kuma sai suka sanar da jami'an sojoji ainihin ƙoƙarin da suka yi.
Warai kuwa su suka yi wannan hoɓɓasa. Kusan bayan sun kashe shi ma wasu mashin uku ɗauke da mutum shida sun kuma fitowa, su ma Allah ba da sa'a waɗannan jami'an tsaro na Tsaron gani CPG sun kwanta musu kuma sun kashe su.
Sanarwar rundunar sojojin Najeriya ta ce ƙasar gurmin ɗan bindigar tare da sauran 'yan bindiga abokansa sun kwashe tsawon lokaci suna kai hare-hare da garkuwa da mutane tare da aikata sauran dangogin munanan ayyukan ta'addanci ga al'ummar jihohi da dama a yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda Manar Fura Girke ya tabbatar da hakan.
Kwarai kuwa, yanzu kusan shine yake tashin, shine babban kacalla a nan kudancin karamar hukumar Bukkuyum da shi da Falandos da kuma shi Badakare, duk ɗan nan wajajen ne, ɗan ƙauyen Fasau ne wacce take nan kudu da Adabka. Yanzu su ne suke addaban mutane. In ka ji an yi garkuwa da mutane ko an kai hari, su ne suke wannan barna.
Ganin cewa waɗannan 'yan bindigar suna samun makamai, zaka ga na zamani wani lokacin kuma har ma da na makeran gargajiya. Ko akwai wani ƙarin bayani a binciken ku inda kuke ganin suke samun waɗannan makaman?
Eh to, gaskiya ne. Makaman nan dai ba a Najeriya ake kera su ba. Abun mamaki ne za a ga ana shigowa da su musamman daga ƙasashe makwauta, tunda ba a jirgin sama ake kawo su ba.
Kamar wannan kashe shi ɗin da aka yi, wace irin nasara ce za a bayyana an samu a ɓangaren tsaro?
Gaskiya babban nasara ce, tunda kusan wannan Junaidu kasurgumin ɗan bindiga ne, kusan shi ya karamar hukumar Bukkuyum da Anka da wani yanki na karamar hukumar Gumi da kuma karamar hukumar da ke Danko Wasagu da ke jihar Kebbi. Duk har-haren da kake ganin ana kaiwa yanzu shine yake jagorantar su.
Mutuwar Junaidu Fasagora na zuwa ne yayin da ake ci gaba da raɗe raɗin mutuwar shahararren ɗan fashin dajin nan da aka fi sani da suna Dogo Gide, wanda har yanzu BBC bata kai ga tabbatar da hancin labarin mutuwarsa ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har ila yau dai a Najeriya, hukumar kula da filayen jiragen sama ta ƙasar wato FAN ta rufe wata cibiyar sayar da abinci ta KFC da ke filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Lagos saboda nuna wariya ga wani fasinja mai suna Adebola Daniel mai lalurar kafa, wanda ya je siyan abinci a reshen kamfanin na KFC. Sakamakon rashin jin daɗin abin da aka yi masa ne ya tura abin da ya faru a kafafen sada zumunta, inda ya ce an nuna masa wariya mafi muni a rayuwarsa. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
A yanzu dai an rufe cibiyar sayar da abinci masu galihu na KFC da ke a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke a Lagos daga yau Alhamis, a cewar wata sanarwa da daraktar hulɗar da jama'a da kare haƙƙin cinikayya ta FAN, Obegeli Ura, ta fitar. FAN ta ce ta umarci kamfanin KFC ya gabatar da takardar neman afuwa ba tare da bata lokaci ba, kuma a rubuce. Kana kamfanin abinci na KFC ya rubuta wata sanarwa wacce za ta bayyana rashin nuna bambanci a ƙofar shiga gininsa da ke a filin jirgin sama na Murtala Muhammad a birnin Lagos. Matakin da hukumar kula da filayen jiragen sama ta FAN ta ɗauka ya zo a daidai lokacin da hukumar kula da saye da siyarwa ta Consumer Protection FCCPC ta fitar da wata sanarwa ta daban wanda ta nuna rashin jin daɗin ta game da abin kunya da ma'aikatan kamfanin cimaka na KFC da ke da rassa daban-daban a duniya, amma kuma aka same su da aikata nuna wariya ga Debola Daniel saboda yana fama da lalurar tafiya kuma yana kan keken masu buƙata ta musamman. Ta kara da cewa sashe na 17 na dokar ta ya zayyana ayyukan hukumar tare da jaddada wajibcin kawar da ayyukan da ke cutar da wasu ko walwalar mutane da kin mutunta bukatun jama'a. Saboda haka duk masu ayyukan nuna wariya kamar wanda aka shaida a ofishin abinci na KFC da aka same su da yi wa sashe na 18 na dokar hukumar ta ƙasa zagon ƙasa ba abu ne da za a amince da shi ba. Adebola Daniel, wanda ya kasance dan tsohon gwamnan jihar Ogun Gbenga Daniel ne, ya ba da labarin abin da ya faru a gidan abinci na KFC a matsayin irin wani wulakanci mafi muni da ya taba fuskanta. Ya nuna cewa jami'an tsaro na KFC sun gaishe da shi saboda cewa shi ba bakon siya da cin abinci na KFC ba ne a wurin. To sai dai a daidai lokacin da suke shirin zama ne sai wata da ake cewa da alama ita ce manajar kamfanin na KFC a filin jirgin sama na Murtala Muhammad ne ta yi tsawa da cewa babu keken masu buƙata ta musamman da aka umarci ya shigo nan. Kamfanin KFC ya ce abin da ya faru ba shine matsayin kamfanin su ba, kuma ya nemi gafara. A cewar KFC, ya nuna matuƙar buƙatar da ke akwai na ɗaukar sabbin matakan gaggawa da sabunta sanin makamar aiki ga ɗaukacin ma'aikatansu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 17 a Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da shirin nan daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin zamu koma Najeriya, inda zamu ji irin falalar da ke ƙunshe a kwanakin 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Amma kafin nan bari mu nufi ƙasar Senegal, inda aka bayyana Basiru Diomaye Faye a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasar a hukumance bayan ya doke babban abokin hamayarsa.
Tsohon firaministan ƙasar Ahmadu Ba na jam'iyyar mai mulki da ƙuri'u fiye da kashi 54 cikin 100. Zaben shugaban ƙasar da ya gudana lami lafiya, duk da cewa da farko shugaban Macky Sall mai barin gado ya jinkirta zaɓen kafin daga bisani kotun tsarin mulki ta soke matakin. To ko waɗanne darussa ne ƙasashe irin su Najeriya da Nijar za su koya daga zaɓen na Senegal? Tambayar kenan da Raliya Zubairu ta yi wa Farfesa Tukur Abdulkadir, malamin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna. Sai dai ya fara ne da yin bayani akan sakamakon zaɓen.
Aka yi la'akari da abubuwan da ya gudana a baya da tsoron da aka ji, za a ci kusan an yi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali, duk da fitintunu da shugaban barin gado Macky Sall ya so ya haifar. An samu rigingimu, an samu tashin hankali, amma jama'a ƙasar Senegal tare da kuma su waɗannan 'yan siyasa, musamman shi ainihin Faye ɗin da kuma Usman Sonko, sun yi ƙoƙari, sun fahimci kusan za a ce an sa masu gadar zare, suka yi ƙoƙari kuma suka tsallake wannan gadar zaren suka sha ba tare da faɗawa tarkon ko Macky Sall ko kuma bari wasu fitintunu su taso da za su hani a yi zaɓen ba. Saboda haka gaskiya abin yabawa ne.
Me yasa kake ganin al'ummar su 'yan Senegal suka zaɓi shi Bashir?
Abin da ya sa, saboda dama gaskiya ba shi ne ya fi farin jini ba a cikin siyasar ƙasar Senegal. Shi Usman Sonko ya fi farin jini, amma har karin magana sun riƙa yi inda suna cewa Diomaye shi ne Usman, wato ba bambanci tsakanin shi shugaban ƙasa sabo da aka zaɓa Faye da shi kuma Usman Sonko. Tunda sun haɗa kansu, shi Sonko ya fahimci cewa na ɗaya dai kasancewar ya shiga kurkuku sau biyu ya haramta mai takara, sannan kuma da haramta jam'iyyarsa da aka yi, da kuma yunkurin da yake ganin cewa kafin a samu nasarar rushe wannan hukunci da aka yi zai wahala a samu damar shiga zaɓe. Saboda haka sun haɗa kai, sun cire son rai, domin ba su zama 'yan afasa kowa ya rasa ba. Da sun irin halin da aka fi sani da 'yan siyasar yan wannan yankuna na Afirka da shi wajen cewa in kai ba za ka samu ba sai dai kowa ya rasa. To da ina jin da ƙarshe da dimokuraɗiyya da ake ganin tana kankama a Senegal duk da matsalolin da suke cikin ƙasar, da tarihin ya canza.
Amma baka ganin kamar a fakaice shi Usman Sonko ne zai mulki?
Ba zai yiwu haka ba, saboda ai babu yadda za a yi a ce shugaba ya kasance ya an zaɓe shi, duk da ya san cewa farin jinin Usman ɗin ya taimaka mai, amma in dai ana son a shugabanci na gari, to babu yadda za a yi a ce ya bari ya kasance dan an shatan Sonko. Sai dai tunda suna da manufofi da yawa da ya haɗa su, abubuwan da ya haɗa su, tunda dama an ce shi basirin shi ne Usman. To saboda haka yanzu abin da ya kamata suna mutanen ƙasa shi ne cewa manufofi na sauyi da kuma shugabanci na gari da suka yi ta shi musamman Sonko ta ƙoƙari da bai samu ba, yanzu dama ce ake da ita na ayi, amma ana iya tafiya tare tunda dukkanin su shekaru ba masu manyan shekaru ba ne ba, tunda shi dan shekara 44 ne, yana da dama a tafi tare, har ma shi ma wata rana inda rai lafiya shi ma Usman Sonko din ya takara.
Waɗanne darussa ne kake ganin ƙasashe irin su Najeriya da Nijar za su koya daga wannan zaɓe?
Babban darasin da ya kamata dai a koya shine ƙasar Senegal tana da ƙabilu da yawa, tana da wasu abubuwa da yawa, amma da aka tashi tun waɗannan matsaloli da Macky Sall so ya haifar, an haɗiye su, ba yi amfani da ƙiyayya ta wani ɓangare ba, su yi amfani da ɓangaranci ko ƙabilanci sun fifita manufarsu ba, kamar yadda aka riƙe a Najeriya a musamman zaɓen da ya wuce da aka taya da ƙiyayya ƙabilanci da addini. Sannan kuma ƙasa kamar Nijar kuma abin darasi shine dai duk da cewa in za a yi ma al'amarin adalci shine Senegal ba su ɗanɗana kuɗarsu a hannun mulkin mallakan Faransa kamar yadda Nijar ta ɗanɗana kuɗa ba. Sai dai abin darasin shine abin da ya kamata a koya shine in dai aka yi haƙuri to ana iya samun biyan buƙatu, ko na shugabanci ne ko na siyasa ne ko kuma na matsalolin tattalin arziki ne.
To Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, malamin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya. To yayin da musulmi ke dab da shiga kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, dai malamai na bayyana cewa waɗannan kwanaki su ne mafi albarka na tsawon watan azumin. To shin ko waɗanne irin ibadu ne ya kamata musulmi su fi mai da hankali a kansu? Tambayar kenan da abokin aiki na Yusuf Tijjani ya yi wa Sheikh Ahmad Atiku Awal, malamin da ke Kaduna a Najeriya. To sai dai malamin ya fara ne da ƙarin haske kan daren Lailatul Qadri.
Daren Lailatul Qadri dare ne wanda yake mai albarka, dare ne da a tsawon kwanakin duniya baki ɗaya babu daren da ya kai shi alkhairi, babu daren da ya kai shi albarka, kamar yadda Allah ta'ala da kanshi a cikin Alkur'ani yake cewa: "Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr." Wannan sura ta taƙaita bayani akan Lailatul Qadri, ta siffanta ta da cewa dare ne da ya fi dare 1000 alkhairi.
Malamai suka ce ma'anan wannan shine ibada a cikin wannan dare ta fi ibada a darare 1000 lada, ta fi shi alkhairi. Sannan kuma dare ne da a cikin shi Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alkur'ani mai girma, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ma'ana a lalle mun saukar da Alkur'ani ne a cikin wannan dare na Lailatul Qadr. Kamar yadda a wani wurin Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Wannan kuma dare a cikin shi ne Allah ta'ala yake kaddara abubuwan da za su faru a tsawon shekara baki ɗaya, kan ajalin mutane da alkhairi da sharri da zai gudana a shekara, a cikin shi ne wa waɗannan al'amura duka suke kasancewa. Da haka dare ne da yake mai tsada, mai daraja, wanda bai kamata a ce dukkan musulmi ya yi wasa da shi ba. Ya kamata ya ƙoƙarin laliban wannan dare domin ya dace da alkhairin da yake cikin shi.
Kai batun laliban wannan dare, shin a waɗannan kwanaki na goman ƙarshe akwai wasu lokuta da ake tunanin lalle wannan daren idan mutum ya yi tsayuwa zai dace da daren Lailatul Qadr?
Na'am, to abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wannan dare tabbas yana cikin kwanaki 10n ƙarshe ne na watan Ramadan. To a cikin kwanaki 10 kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya yi bayanin cewa daren ana sa rai ya kasance a dararen mara na kwanaki 10n ƙarshen, kamar yadda ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu ya ce iltamisuha fi khamisatin tabqa wa fi sabi'atin tabqa wa fi tasi'atin tabqa, cewa ku lalibi wannan dare a cikin kwanaki darare waɗanda suke na mara, tun daga daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29, kamar yadda ya zo a wani hadisin cewa iltamisuha fil witr min al-ashr al-awakhir, ku nemi wannan dare a cikin dararen mara. So abin da malami suka ce, wannan dare zai iya kasancewa a kowane dare cikin dararen mara na goman ƙarshe. Da haka abin da ake so shine mutum ya yi ƙoƙarin raya waɗannan darare baki ɗayansu saboda ya dace da wannan dare, don mun bai san a wanne daren zai kasance ba. Domin abin da malamai suka ce shine daren Lailatul Qadrin yana iya caccanjawa a kowace shekara, fatan dacewa da wannan dare mai albarka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya tsaya ya yi ibada a cikin wannan dare, to Allah ta'ala zai gafarta mashi zunuban shi. Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk mutumin da ya tsaya daren Lailatul Qadr yayi ibada yana mai imani da Allah subhanahu wataala, kuma yana mai imani da falala da alkhairin da ke cikin wannan dare, kuma yana mai neman lada a wurin Allah ta'ala, to Allah ta'ala zai gafarta mashi abin da ya gabata na zunuban shi.
To malam, batun raya wannan dare, shin salloli da nafilfili ne ake buƙatar yi yawaita yi a waɗannan kwanaki 10 ko kuwa ya batun yake?
Na'am, duk wani dangi na aikin ibada mutum zai iya raya wannan dare da shi, kama daga karatun Alkur'ani mai girma, ambaton Allah subhanahu wata'ala, istighfari, tasbihi, hailala da hamdala, da kuma su sallolin. Amma salloli su ne abin da manzo Allah sallam ya fi a waɗannan darare. Da haka baya ga salloli mutum zai iya haɗawa da karatun Alkur'ani da istighfari da sauran zikirori da suka tabbata daga manzon Allah. Sallolin dare a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan suna da matuƙar muhimmanci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙara zage damtse, yana ƙara ƙoƙari sama da yadda yake yi a sauran kwanakin watan Ramadan da suka wuce. Idan waɗannan kwanaki 10 suka shigo, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, cewa manzo Allah sallam kana yajtahidu fil ashr ma la yajtahidu fi ghairiha. Haka kuma take cewa manzo Allah sallam ya kasance idan waɗannan kwanaki 10 suka zo yana zage damtse, yana ɗaure kwarjallan shi, sannan kuma yana tada iyalan shi, yana raye daren shi gabaki ɗaya. So wannan yake nuna cewa idan waɗannan kwanaki 10 suka zo, idan mutum da ya kasance ma yana ɗan yin sakwa-sakwa, to ya kamata ya ƙara dagewa, saboda waɗannan kwanaki 10 su ne mafi daraja, mafi tsada a cikin wannan watan na Ramadan.
Akwai wani adadi ne na yawan raka'o'i da ake so mutum ko musulmi ya yi a lokacin wannan salloli na dare a wannan goman ƙarshe?
Na'am, to ya zo a hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin raka'a 11 a cikin watan Ramadan. To amma abin da malamai suke cewa, su sallolin dare a adadin su adadi ne da yake a buɗe, babu wani adadi da aka ƙayyade takamaimai aka ce dole sai mutum ya taƙaito da su, kamar yadda ya zo a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa salatul laili mathna mathna, cewa sallar dare ana yin ta raka'a biyu, raka'a biyu, raka'a biyu ne, gwargwadon abin da Allah ta'ala ya hore wa mutum. To saboda haka abin da ake so shine mutum ya dage iya bakin ƙoƙarin shi gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sare mishi, Ya sallata na sallolin dare a cikin waɗannan kwanaki, to babu wani laifi akan haka, saboda magabata na ƙwarai sun kasance suna yin adadin raka'o'i na nafilfili a cikin watan Ramadan ba tare da wani adadi takamaimai ƙayyadadde ba. Wasu sukan yi raka 20, wasu sukan yi sama da haka ma. To da haka gwargwadon abin da ya sawwaka ga mutum idan ya yi, ana fatan Allah ta'ala ya karɓa insha Allah.
To akarmakalla, kamar daga wani lokaci ne za a iya cewa daren ke farawa ko sallah ke iya zama sallar dare?
Na'am, to sallar dare tana farawa ne daga bayan sallar isha'i. Daga bayan lokacin sallar isha'i, daga lokacin sallar dare take farawa. Don haka a sallar tarawihi da ake yi da kuma wacce ake yi ta cikin dare bayan an kwanta bacci an tashi, duka suna cikin sallar dare. To sai dai bambancin shine ita sallar tarawihi ana yin ta ne kafin a kwanta bacci a tashi. Ita shi yasa ake kiranta sallar tarawihi. To ita kuma sallar tahajjudi ita ce wadda ake yin ta cikin dare bayan an kwanta an tashi daga bacci sannan a fara ta. So da haka dai dukkansu ana kiransu sallolin dare.
Yin sallolin nan a gida ne aka fi so a yi ko kuwa a je masallaci?
Na'am, to ita sallar dare musamman ga maza a watan Ramadan an fi so a je masallaci a yi, saboda sunna ce tabbatacciya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi tare da sahabbai a masallaci a farkon lokacin da ya fara yi, sai sahabbai suka zo suna taruwa suna yi tare da shi. To sai ya ji tsoron kada a sanya ta ta zama farilla. To daga nan sai ya bari. To bayan manzon Allah sallallahu ya koma ga Allah subhanahu wata'ala a zamanin Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya sake tattara sahabbai ya sa musulman guda ɗaya, saboda waccan illar da manzo Allah sallam ya guda ta tsoron kada a sanya sallar ta zama farilla ta riga ta gushe tunda wahayi ya riga ya yanke. To daga nan sahabbai suka tafi akan wannan sunna da suka raya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke taruwa a masallaci su yi tare da liman. Amma idan mutum ya yi shi kadai a gidan shi, to nan ma babu laifi yayi. Amma su mata, hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi cewa sallar su a gidajen su ta fi musu alkhairi akan su yi sallah a masallaci, kamar yadda manzo Allah ya ce buyutuhunna khairul lahunna, a gidajen su sun fi musu alkhairi. To amma su ma idan suka ce suna so su je masallaci su yi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kada a hana su, kamar yadda manzo Allah ya ce cikin hadisi la tamna'u nisa'akum masajidakum, kada ku hana matanku su je sallah a masallaci, musamman idan ya zama babu wata fitina da ake tsoro cikin fitan mace.
To Sheikh Ahmad Atiku Awal kenan, malamin addinin Musulunci a Kaduna, Najeriya.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, to kar a manta dai za a iya sauraron shirye-shiryenmu a koda yaushe a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Idan kuma aka ziyarci shafin namu za a iya karanta labaran da muka wallafa waɗanda suka hada da babban labarinmu da ke cewa wani tasiri kwamitin da Tinubu ya kafa zai yi a kan matsalar tattalin arzikin Najeriya. Akwai kuma labari daga Kaduna da ke cewa gwamnatin jihar Kaduna ta miƙa ɗaliban Kuriga hannun iyayensu. Idan muka leƙa zirin Gaza kuwa, akwai yiwuwar Isra'ila ta aikata laifukan yaƙi a Gaza ta hanyar amfani da yunwa. Daga Senegal, Basiru Faye ya ci zaɓen shugaban Senegal a hukumance. Akwai kuma labarin da ke cewa wani tasiri kudirin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan tsagaita wuta a Gaza zai yi. Akwai kuma labarin da ke cewa hukuncin masu kallon fina-finan batsa a watan Ramadan. Har ila yau dai akwai rahotanni da suke cewa ko hatsarin jirgin ruwa na Baltimore zai shafi jigilar kaya a duniya.
To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A gaida Abdu Halilu da ya shirya shirin, sai kuma Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.